Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Dan Allah ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka. Shaƙe ta yi a jikin bango ya ce, baki da sauran abin da zaki faɗa min Amina. Yau na yi da na sanin kasancewa da ke a rayuwata. Zaid ya sha faɗa min yana ganin rashin gaskiya a tare da ke, amma na ce ba haka ba ne, har na yi masa faɗa. Ashe maganarsa gaskiya ce, kin cuce ni, kin kuma kin cuce ni, kuma kin cuci kanki. Yana gama faɗar hakan ya tillar da ita akan gado, ya fita daga ɗakin da saurin gaske. Yana fitowa daga ɗakin ya ci karo da ya babba da matarsa a falo, da alama shi suke jira. Ba shi da ƙarfin gwiwar da zai musu magana. Hakan ya sa shi ɗauke kansa daga inda suke, bai gansu ba, ya fara taka step ɗin samansa. Lallai Abubakar, yau ni ka gani ka ɗauke kai, yaya babba ya faɗa yana kallonsa da mamaki. Numfashi Daɗi ya fesa ya tsaya daga niyyar hawa saman da yake yi, ya ce ka yi haƙuri, to daman zancen tafiya Saudiyya ne ya kawo ni, yaushe ne tafiyar ne? Na ji shiru kuma na riga na faɗa wa abokai zan yi tafiya, kar na ji kunya. Ya faɗa yana kallon Daɗi da shi ma kallon nashi yake cikin mamaki. Amma ka san jiya Z a asibiti ya kwana ko kuma zuwanka Saudiya ya fi lafiyar ɗan da na haifa ne? Dan Allah ka ƙyale ni tun kafin na faɗa maka magana mara daɗi. Daga haka ya hau saman ya bar shi baki buɗe yana kallonsa har ya ɓace wa ganinsa. Yayi babba da ya daskare a wajen ya juya ya kalli matarsa cikin mamaki ya ce, kalli abin da yaron nan ya yi min fa. Taɓe baki ta yi ta buɗe hannaye ta ce, wata ran ma dukan ka zai yi in dai ba za ka tashi tsaye ba, ka duba wulaƙancin da ya yi mana yanzu. Kwafa ya babba yayi ya ce, kira min Iman ɗin mu gama da ita mu tafi. Ni ka san ba son shiga cikin gidan nan nake ba, gwara na kira ta a waya. Ta faɗa tana fito da waya tare da kiran wayar Iman. Ba jimawa Iman ɗin ta fito ta gaishe su suka amsa. Ya babba ya kalli gida gaba ɗaya ya ga babu kowa kafin ya ci. Karɓa, akwai bayanin komai a ciki. Ya faɗa yana miƙo mata leda, ba musu ta karɓa. Daga nan suka fita daga falon kowanne da mugun nufi a zuciyarsa. Fitarsu babu jimawa Momi da Zara suka shigo cikin falon suna sallama, amma shiru babu kowa. Zama suka yi, Momi ta kalli Zara ta ce, kira wayar Z ɗin miji. Ta faɗa tana miƙa mata wayar, gab da wayar za ta katse ya ɗauka tare da faɗin, Momi. Na'am Z, na zo gidan naku amma ban ga kowa ba, kana ina? Ina sama step ɗin da yake kusa da dining zaki biyo. Kashe wayar ta yi ta kalli Zara ta ce, wai mu hau saman sa, ma hau saman gidan mutane bayan ba su san da zuwan mu ba. Zara ta ce, to mu daman ba dubiya muka zo ba, mu hau kawai wajen nasa. Ta faɗa tana miƙewa tsaye, miƙewa ita ma ta yi, suka bi hanyar da ya faɗa musu suka fara hawa saman nasa. Da sallama suka tura ƙofar falon suka shiga. Amsawa yayi yana daga zaune ya ce, welcome mommy. Sai da ta zauna kana ta ce, ina mutanen gidan ne na ji gidan naku shiru? Dan miƙewa yayi daga kashin gidan ɗin da yake ya ce, ban sani ba. To ya jikin naka? Ta faɗa tana kallonsa, sai da ya ajiyar zuciya kana ya ce, da sauƙi, babu abin da yake maka ciwo yanzu? Tun ɗazu na so zuwa, to da abban su Zara za mu zo na zauna zaman jiran, ya ce min sun shiga mitin. Eh, babu komai, ya faɗa kamar zai yi kuka. Ya Zaid, wannan abinci haka gaskiya zan ci, daman yunwa nake ji, Zara ta faɗa bayan ta buɗe abincin da ke gabansa. Da hannu ya yi mata alama da zaki iya ci, ya mayar da hankalinsa kan wayarsa. Momi fa, ya faɗa bayan ya ɗago yana kallon Momi. Girgiza kai Momi ta yi alamun ta ƙoshi. Zara da ta fara cin abincin ta kalle shi ta ce, kai, gaskiya abincin ya yi daɗi sosai Momi, ki ci ki ji. Murmushi ya yi kaɗan jin an yabi abincin Ibtisam ya ce, Momi, Precious ce ta yi fa, ki ci, ya faɗa yana mayar da hankalinsa kan wayar. Surukata? Ta tambaya tana kallonsa. Ɗaga mata kai yayi alamun e. Lallai Zaid an girma, yaushe to zaka kawo min ita mu gaisa kafin na bar Kano? In na ji sauƙi, ya bata amsa a hankali. Murmushi ta yi ta ce, Allah ya ba da lafiya, ina nan ina jiranta. Anti Ifti, ki zo ga Khalid ya zo. A can gidansu Ibtisam kuwa Khalid ne ya zo, Jidda take faɗa mata da ɗan ƙarfi tana jijjiga Ibtisam da take bacci. Buɗe idonta ta yi ta kalli Jidda ta ja dogon tsaki ta ce, Jidda, wai ban hana ki tashi na ba in ina bacci ba? Jidda ta ce, Allah ya baki haƙuri, Khalid ne da ma ya zo yana falon Abba yana jiran ki. Tana gama faɗa mata hakan ta yi hanyar fita daga ɗaki. Khalid kuma to me zan masa? Ta faɗa tana bin Jidda da kallo. Ina na sani, Jidda ta bata amsa lokacin da take ficewa daga ɗakin. Tsaki ta ja, to ni uban me zan masa zai zo ya saka a tashe ni?
Ina bacci na mai daɗi, ta faɗa tana saukowa daga kan gadon ta shiga ban ɗaki, fuskarta ta wanke, ta yi alwala, ta fito, ta zari hijabi ta fita daga ɗakin. Falon Abban ta nufa da sallama, ta hango shi a zaune yana taɓa waya, yana gano ta ya ajiye wayar a kusa da shi yana amsa sallamar tata. Waje ta samu ta zauna sannan ta ce ina wuni. Murmushi yayi mai kyau kana ya ce lafiya lau gimbiyar mata, ya su Umma? Lafiya lau, ta bashi amsa tana wasa da yatsun hannunta. Gani na kawo kaina, ki yi min hukuncin da ya kamata, ya faɗa yana kallonta da murmushi. Kallonsa ta yi ta ce hukunci kuma? Eh mana, tun jiya rabon da ki ɗauki wayata na yi message no reply, shi yasa na zo ki yi min hukuncin da ya dace da ni, amma ban da wancan da ba zan iya jurewa ba. Ɗauke idonta ta yi daga kansa ta ce ni baka yi min komai ba, bana jin daɗi ne kawai. Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce abin da ya faru a asibiti ne jiya yake damun ki ko? A fusace ta ɗago kai ta kalle shi cikin faɗa ta ce akan me zai dame ni? Da mamaki ya kalle ta ganin yadda ta juya faɗa lokaci ɗaya ya ce mai da wuƙar, ni ma ai tambayar ki na yi. Sai kuma ta ji wani iri, ta ɗan kawar da kai tare da jan tsaki kaɗan, bata san me yasa yanzu tuna Zaid yake hasala mata zuciya ba. Gyara zama yayi ya fuskance ta ya ce yanzu duk ba wannan ba Ibtisam, mun fahimci juna ni da ke tun ba yau ba. Ina son ki, kina so na, lokaci yayi da magana aure za ta shiga tsakaninmu. Allah ya sani kuma bana so a ɗauki lokaci. Faɗuwar gaban da bata san dalilin ta ba ya kawo mata ziyara a lokacin ta kalle shi ta ce aure da wuri haka? Ta faɗa muryarta a sanyaye. To me za mu jira Ibtisam? Allah ya hore min babu abin da na nema na rasa, iyali kawai ya rage ni da shi. Kin ga kuwa gwara na cika sheko, ya faɗa yana kallon ta. Eh haka ne, amma kaga ina level 300 ne a makaranta, why not ka bari na kammala school ɗin, in ya so sai a yi magana. Ta faɗa cikin maraicewa, dariya yi kaɗan. Banda abinki Ibtisam, wannan makaranta taku ba sai a kai sabuwar shekara ba a koma ba. Na yi miki alƙawarin ci gaba da karatunki, ba iya matakin digiri ba, ko matakin PhD ne, ba ki da damuwa, ya faɗa yana ɗan murmushi kaɗan. To zan yi shawara akan hakan, ta faɗa a sanyaye tana kallon sa. Shawara akan aure na? Ya tambaya da mamaki yana kallon ta. A'a babu ɗaya, yau har na ji daɗi a raina, zan samu Abba an jima za mu yi magana akan hakan. Da mamaki ita ma ta kalle shi ta ce wai da wuri haka? Eh mana, kin san an ce da zafi zafi ake dukan ƙarfe, in na tsaya kallon ruwa kwaɗo ne zai min ƙafa. Ajiyar zuciya kawai ta yi bata ce komai ba, shi ma shirin yayi yana kallon ta yana mamakin canjawarta lokaci ɗaya haka. Inda da ne ba haka za ta zauna ta yi shiru ba, hira za su dinga yi cikin raha da dariya har ya tafi. Ibtisam ya kira ta a hankali yana kallon ta. Na'am, ta faɗa tana ɗagowa ta kalle shi. Fatan dai komai lafiya, me ka gani? Ganin ki na yi kamar an canja ki. Babu komai, na faɗa maka bana jin daɗi ne. Kawai ta bashi amsa cikin ƙosawa da magana. To shikenan, bara na tafi na ƙyale ki ki huta, amma dan Allah kar ki ki ɗaga min waya, ya faɗa kamar zai mata kuka. Kai kawai ta iya ɗaga masa, suka yi sallama ta shiga cikin gida, shi ma ya fita. Kusa da Umma ta nema ta zauna, Umma ta ce har ya fita? Taɓe baki ta yi ta ce ya tafi, ni duk ya ishe ni da magana wallahi, ta faɗa tana hararar gefe ɗaya. Khalid ɗin? Umma ta tambaya da mamaki. Shi fa wai maganar aure yake, wai baya so a ɗauki lokaci. Dan Allah Umma ki faɗa Abba kar ya amince, ya ce sai na gama makaranta, ni wallahi gaba ɗaya ya fice min akai. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Umma ta gyara zama ta ce ya fice miki akai, ba kya son sa kenan? Kallon Umman ta yi kafin ta ce a'a ba haka ba ne, kawai ni yanzu komai baya min daɗi ne, ban san dalilin hakan ba. Taɓe baki Umma ta yi ta ce Allah ya kyauta, batun makaranta kuma babu ruwana, duk abin da abban ki ya yanke shi kenan. Shiru Ibtisam ɗin ta yi bata amsa ba. Tana ji kamar ta yi hauka saboda takaicin da ya dankare mata a zuciya lokaci ɗaya. Umma dai tana lura da ita, sai da ta yi murmushi kawai ta share ta. Dadi duniya ta yi masa zafi, ko masallaci kasa fita yayi, yana zaune a ɗaki yana ta aikin tunani, ko ƙasa ya kasa sauka. Amina kuwa tana ɗaki tana ta aikin tunani, ta kasa fita ko waje. A hankali take takowa zuwa falon nasa, da alama bai ji shigowarta ba, hakan ya saka har ta zo kusa da shi bai sani ba. Zube gwiwoyinta duka biyun ta yi a ƙasa ta ce na san ni mai laifi ce a wajenka, amma ina so ka saurare ni, ko da ba za ka fahimci abin da zan faɗa maka ba, ina so ka dan ka san ban taɓa kwana da niyyar cutar da kai ba. Maganar ta ce ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi, ya kalle ta kawai bai ce komai ba, dan in ya buɗe baki tabbas zai iya faɗar abin da zai shiga da na sani. Wallahi tallahi na rantse da Allah wanda ya halicci sama da ƙasa, ban taɓa yin abin da zai cutar da kai da zai ba. Dalilin na baka kariya kai da ɗanka ya saka na amince da aurenka a lokaci ɗaya. Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa ma, Amma 'yan uwanka maza su uku ba su da burin da ya wuce su kashe Zaid sannan su kashe ka kai ma don su gaji dukiyar da Allah ya baka. Dalilin da ya saka suka haɗa aure na da kai kenan. Dan ba su ɓoye min ba, tun farko sun faɗa min manufar auren, kasancewar ni ƙawar Batula ce da suka same ni da magana na faɗa wa Hajiyata. Da farko na ƙi amincewa, Hajiyata ta dinka bani baki tana faɗa min taimakon da zan maka kai da Zaid ya saka na amince da batun. Ajiyar zuciya ta yi ta ci gaba da faɗin, lokacin da na shigo gidan nan matsayin matarka, hutun sati ɗaya suka bani kafin a fara aiko min da magunguna ana cewa na zuba maka kai da Zaid. Lokacin Zaid ya bar ƙasar sai aka dakata domin shi ake son fara kashewa ba kai ba. A cewar su in ka fara mutuwa ka bar Zaid a duniya an bar baya da ƙura. Bayan dawowarsa sai aka samu akasi, ranar ya zo ya same ni ina zuba masa abu a abinci, bai tsaya ya kula da kyau ba da zai gane abin da nake zubawa. Tun daga lokacin ya tsane ni, baya cin abinci na, baya cin komai nawa. Ina zuba magani ba bana zubawa ba, amma maganin tsari nake zuba muku kai da Zaid. Ka san mahaifina malami ne sosai, kafin rasuwarsa ya bar wa Hajiya magungunan tsari wanda aka samo su daga Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni kuma sai take bani nake musanyawa da wanda suka bani, dan da farko ba su amince da ni ba. Sai suka turo ɗan leƙen asiri a matsayin ma'aikacin gidan nan da zan dinga zuba maganin a gabansa. To ya je ya sanar da su ai ina zubawa, sai suka amince da ni. Wannan dalilin shine ya saka aka shigo da Iman gidan nan don a samu nasarar kashe Zaid. Sai aka yi sa'a asirin da aka dinga aikowa Zaid kafin ya shigo bai kama shi ba. Wannan ya daƙile musu aiki da dama. Dan ka sani na sani Iman bata ishe shi kallo ba, balle har ya bata matsayi da ta tsallake shi har ta zama matarsa. Na tsallake labarin da ban fara baka ba. Matarka Maryam su ne silan mutuwarta, shi yasa lokacin rasuwarta aka rasa abin da yake damunta har ta bar duniya ba a sani ba. An kashe ta saboda son da kake mata, ana ganin za ta mallake maka abubuwa da dama wanda su ya kamata su gada a faɗar su. Dalilin da ya saka na zuba wa Zaid poison, na zuba ne sabida su sake amincewa da ni, dan ba na so su kawo wata hanya da za ta saka su cire ni daga cikinsu don gudun samun nasarar cutar da kai. An bani abu cikin cokali ɗaya aka ce na zuba duka ya sha zai mutu, sai na ɗebi ɗan yatsa ɗaya na zuba. A lokacin da ka umarce ni da na kawo masa ruwa, da wannan damar na yi amfani. Wannan aikin da na yi musu duk da ba haka suka so ba ya saka su suka ƙara amincewa da ni 100%. Na yi kuka da na ga halin da Zaid ya shiga, tsoro na Allah ya sa kar ya mutu na zama silar mutuwarsa. Shiru ta yi tare da ɗauko wayarta ta kira layin mahaifiyarta, aka yi sa'a ta ɗauka da sallama. Hajiya, daɗin Zaid yana zargi na akan zubawa Zaid guba. Hajiya ransa ya ɓaci sosai, ya ƙi tsayawa ya saurare ni. Ta faɗa hawaye na zuba a idonta. Daga can ɓangaren wacce aka kira da Hajiya ta ce, Amina, haƙuri zaki ki daina kuka, jihadi kike babba wanda Allah zai baki lada mai tsoka. Ki daure ki yi masa bayani yadda zai gane, kar ya dinka zarginki da yunƙurin kashe masa ɗa. Ki san dabarar da zaki, kar ki saka sunan ƴan uwansa a ciki dan kar ya dinka ganin ki da abun. Dan komai lalacewar ɗan uwa ɗan uwa ne. Kar ki sare Amina, ki ci gaba da ƙoƙari. Allah yana tare da ke, zai kuma taimaka miki akan taimakon bayinsa marayu da kike yi. Sannan batun cikin nan kin faɗa masa gaskiya kuwa? In ya gano da kansa ransa zai ɓaci sosai don ya saka rai akan abin da ya jima ya da cirewa. Kuka take sosai kamar ƙaramar yarinya ta ce, ban faɗa masa ba Hajiya, amma zan gaya masa. Ina jin tsoron hukuncin da zai yanke a kaina, bana so ya dinga min kallon macuciya, shi yasa tun farko ban so karɓar aikin nan ba, ke ce kika tilasta min. Amina, ki yi masa bayani ko dai ba zai fahimce ki ba, ki kuma yi gaggawar sanar da shi dalilin ki na cewa kina da ciki. Ki jure Amina, komai ɗansa zai miki ki daure dan Allah, ina so ki samu lada ne Amina, bana so a cutar da su ne akan abin da za a mutu a bar shi a duniya. In kuma bai fahimce ki ba ki ƙyale shi, kar ki tilasta masa, kin ji ko? Kamar tana gabanta take ɗaga mata kai ta ce, to Hajiya, insha Allah. Bata jira mai za ta sake cewa ba ta yanke wayar ba tare da ta kalle shi ba ta ci gaba da faɗin, na ce maka ina da ciki ne saboda abubuwan da ake aikowa da Zaid ya yi yawa, yana neman ya fi ƙarfi na, sai na yi dabarar na ce ina da ciki yadda hankalinsu zai bar kan Zaid ya dawo kan abin da yake ciki na, dan na san ba za su taɓa barinsa ba. Hakan ce ta kasance kuwa, dan sun gane dan ina sane nake faɗa a gaban Iman, sai ba su nuna min ba, sai suke min aikin a ɓoye suna farautar cikin hankalinsu ya bar kan Zaid. Banda wannan da ya faru, sun bar kan Zaid sun dawo kan cikin jikina.
Ban ce ka yadda da abin da nake faɗa maka ba, amma Allah ya san me a zuciyata. Wallahi, wallahi, wallahi abin da nake faɗa maka gaskiya ne. Ba za ka sa ni kafara ba, don ba zan rantse akan abin da yake ƙarya ba. ‘Yan uwanka suna farautar rayuwar Z da taka, ni kuma ina ƙoƙarin wajen ganin hakan bai faru ba. Ka san dai ba zan haɗa baki da mahaifiyata mu yi maka ƙarya ba. Ka san wace ce Hajiya, haka ka san ba za ta yi maka ƙarya ba, amma ban ce ka yadda ba. Ka yi amfani da abin da zuciyarka take faɗa maka. Ta ƙarasa faɗa tana share hawayenta tare da miƙewa. Dadi da ya daskare a wajen ya kasa furta ko da kalma ɗaya, ya zuba mata ido kawai. Ƙwaƙwalwarsa ta cure waje ɗaya, ya rasa wanne kalar tunani ma zai yi. Shin abin da ta faɗa zai amince da shi ko kuma akasinsa? Ya rasa me zai tuna a lokacin, idonsa har lumshewa yake saboda yadda kansa yake bugawa da sauri-sauri. Ganin ya kasa magana sai kallonta da yake yi ya saka ta yi murmushi ta ce, na san dama ba za ka amince da ni ba kamar yadda ɗanka ya ƙi amincewa da ni. Ban hana ka yadda da abin da zuciyarka take faɗa maka ba, amma ina so ka sani da ina son kashe Z da na yi amfani da kai na ba shi guba ya mutu, don na san ka amince da ni. Komai na baka na ce ka ba Z ba tare da ya san ni ce na bashi ba, za ka bashi. Ko a haka ya ci a ce ka fahimci wace ce ni. Wallahi ni ba muguwa ba ce, ban taɓa cutar wani ba, ba zan kuma fara akan Z ba. Tana faɗar hakan ta fice daga falon ta sauka ƙasa da gudu. Ya bi ta da kallo zuciyarsa a cunkushe, ya rasa wanne kalar tunani ma zai yi. Anya maganar Amina gaskiya ce? Ajiyar zuciya ya yi tare da lumshe ido, kalamanta suna yi masa amsa kuwa a kunne. Wayarsa ya ɗauka ya kunna karatun Alƙur'ani yana saurara yana bi kaɗan kaɗan. Bayan sallar Isha, Umma suna tare da Abba ta ce, ni kan me ka yanke akan batun yaron nan Khalid ne? Ajiye bowl ɗin fruit ɗin da yake hannunsa yayi ya ce, kin tuna min, ya zo ya same ni fa yana so zai turo magabatansa a yi maganar aurensa da Ibtisam. Riƙe baki Umma ta yi kafin ta ce, to me ka ce masa? Na ce masa ya bani lokaci zan yi tunani a kai. Ɗan gyara zama ta yi ta ce, ni kam sai nake ganin ka faɗa masa gaskiyar magana za ta fi. Kar mu zama ƙananan mutane don kar a dinka masa yawo da hankali. Na yi tunanin hakan ne ma Halisa, amma bana so na yanke hukunci ne ba tare da na san abin da yake zuciyar Ibtisam ba. Bana so na ƙware ta gaskiya, ya faɗa yana fuskantar Umma cikin nutsuwa. Ban shiga zuciyar Ibtisam ba, amma uwa nake a wajenta. Na fahimci yanzu babu Khalid a ranta. Hasali ma yanzu Zaid ne a zuciyarta, amma ta rasa tantance hakan. Girgiza kai Abba yi kafin ya ce, ai in hakan ta kasance zan fi kowa farin ciki, amma ba za mu yi amfani da hasashe ba gaskiya. Na fi so ta fito ta faɗi abin da yake ranta, in tana so falillahi alhamdu. Zan je na samu mahaifin Zaid a warware auren ba tare da tashin hankali ba. In kuma ba ta son Khalid din shi kenan sai a ƙyale ta. Cikin gamsuwa Umma ta ce, eh hakan yayi, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Shigowa cikin ɗakin da aka yi kai tsaye babu sallama ya saka suka ɗaga ido dukkaninsu suna kallon wanda ya shigo. Zubaida, lafiyarki zaki shigo mutane ɗaki babu sallama? Abba ya faɗa yana kallon mama. Kama ƙugu ta yi kamar ƙaramar yarinya ta ce, eh daman zuwa na yi na faɗa muku a warware auren da yake kan Ibtisam da ɗan ambasado a dawo da shi kan Asiya, domin tun da ta ga yaron take son sa so mai tarin yawa ma kuwa. Na daina zuba muku ido komai a ce Ibtisam Ibtisam bayan ga 'yan gida, ko a warware auren ko kuma ita ma a aura masa ita. Ta faɗa tana karkaɗa jiki kamar yarinya. Umma ta kalli Abba, shi ma ya kalle ta kafin ya mayar da hankalinsa kanta ya ce, ni kika tsaya a gabana kina faɗa min wannan maganar Zubaida, har yanzu baki san kin girma ba ko? Eh ban sani ɗin ba. Akan burin Asiya wallahi babu abin da ba zan iya yi ba. Dole a san abin da za a yi domin ba za a fifita bare akan yar gida ba. Ai kowa yana so nasa ya ji daɗin duniya. Ta faɗa a fusace tana aikawa da Umma harara. Kallonta kawai Abba yake cikin mamakin halayyarta ya ce, an fifita bare akan yar gidan, akwai abin da zaki yi ne? Ya faɗa ransa a ɓace yana hararta. Ai wallahi ba ta ba, babu ta yadda za a yi bare wacce ba a san asalinta ba ta zo tafi yar gida, yar tushi, yar asali ba. Dole duniya ta san ba ku ne kuka haifi Ibtisam ba. Yanzu ne lokacin da ya kamata ta sani ita kanta, ta san cewa ba a san asalinta ba, daga gidan marayu aka ɗauko ta ta faɗa cikin hargagi. Abba ya buɗe baki zai yi magana ya tsinci Ibtisam a tsaye a bayan mama, tashin hankali ya bayyana a fuskarta ƙarara, sai zara ido take. Hakan ya tabbatarwa da Abba Ta ji kalaman mama na ƙarshe. "Ibtisam, me ya kawo ki ɗakin nan yanzu?" Abba ya tambaye ta a cikin faɗa yana kallon ta. Wayar hannunta ta nuna cikin sanyin murya ta ce, "Dada ce take ta waya, ina jin abu ne na gaggawa. Shi yasa na taho na kawo mata." Ta ƙarasa faɗa tana ajiye wayar akan kujera. Juyawa ta yi da nufin komawa, kowa ya zuba mata ido, sai ta tsaya cak ta juyo ta kalli Abba ta ce, "Abba, da gaske ne a gidan marayu kuka ɗauko ni? Da gaske ni ba jinin ku bace?" Ta tambaya idanta na kan iyayen nata. Umma ta buɗe baki za ta yi magana, ta yi sauran taron numfashinta da faɗin, "Dan Allah kar ku faɗa min abin da in kun faɗa ne kawai kuna son dan na ji daɗi. Gaskiya nake son na sani, Umma." Umma ta kalli Abba, shi ma ya kalle ta, ya dawo da kallonsa ga mama da ita ma jikinta ya yi sanyi. Dan bata zata Ibtisam ta zo ɗakin a lokacin ba. "Ibtisam, zo ki zauna," Abba ya faɗa yana riƙo hannunta ya zaunar da ita akan kujera. Firiji ya nufa ya ɗauko ruwa mai sanyi ya miƙa mata. Hannu na rawa ta karɓa. Ta kafa kai ta sha sosai kafin ta sauke ta kalli iyayen nata da su ma ita suke kallo. "Haka ne abin da kika ji Ibtisam, ba mu ne muka haife ki ba," ya faɗa bayan ya zauna kusa da ita muryarsa a sanyaye. Sai a lokacin ta samu damar da ruwan ya taru a idonta har ya fara zubowa. Wani abu mai nauyin gaske ya tsaya mata a ƙirji, kanta yayi nauyi kamar an ɗora mata dutse. Haka take ji, daurewa ta yi tana kuka, ta kalli Abban ta ce, "Su waye suka haife ni?" Girgiza kai Abba yayi tare da faɗin, "Ba mu sani ba mu ma Ibtisam, ziyara muka kai gidan marayu a ranar Juma'a shekara 19 kenan da suka wuce, a lokacin shekarar ki 2 da haihuwa a duniya muka karɓe ki muka dawo gida da ke." Ajiyar zuciya take saukewa a hankali, idan tana kan Abba tana kallon sa har ya kai ƙarshe. Sun kuyar da kai kawai ta yi, hawaye suka ci gaba da zuba a idanta. Ta kasa furta komai ko za ta ji daɗi a ranta. Share hawayenta ta yi, ta miƙe tsaye ta kalli iyayen nata ta yi murmushi ta ce, "Sai da safen ku." Daga haka bata sake waiwayowa ba, ta fita daga falon da sauri. Kuka Umma take sosai, ita ma bata ce komai ba, ta fita daga falon, aka bar mama a tsaye tana raba ido. Abba kuma yana zaune yana kallon ta, maganar da ta ga yana son yi ya kasa, ta yiwu ta fita ita ma ta bar falon. A daren waɗannan mutane huɗu sun kwana zuciyoyi babu daɗi a haka har garin Allah ya waye. Washe gari kamar ko da yaushe Ibtisam ta daure ta tashi ta yi duk abin da za ta yi wanda ta saba yi kullum. Ta yi wanka ta shirya, ɗakin Umma ta shiga da sallama, ta same ta a zaune ta yi shiru. Amsa sallamar ta yi ta ɗago tana kallon ta. Gabanta na faɗuwa. "Ina kwana Umma, yau na makara sallah da yawa," ta faɗa cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Umma bata amsa ba sai riƙe hannunta da ta yi ta kalli fuskar ta ce, "Kowa ya kalli fuskar ki ya san kina tare da damuwa Ibtisam, kina son ki san asalin iyayenki ko?" Girgiza mata kai ta yi ta ce, "Ko ɗaya Umma, na san na kwana da damuwa amma ba irin wacce kike tunani ba. Tunani na bai wuce akan ta yadda aka same ni ba. Shin ina iyayena? Shin shegiya ce ni ko aka san haka? Shine abin da yake tsaya min a rai. Bayan shi babu komai Umma. Ki kwantar da hankalinki Umma na, har duniya ta tashi ke zan ci gaba da yi wa kallon uwata, haka Abba shi zan nuna a matsayin mahaifina domin ku na taso na sani, ku kuka raine ni kuka bani tarbiyya mai kyau. Bayyanar wannan maganar a gare ni ba zai saka na juya baya ba. Kuna nan kamar yadda kuke a wajena," ta ƙarasa faɗa da murmushi a fuskarta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.